Sa'ada, ya aka yi ne?
Dakata malam, ka yaudare ni, ka saka mun baƙin ciki a cikin zuciyata. Don haka na ji daɗin ganin ka nan, ni ma yau zan saka ma baƙin ciki a cikin zuciyarka.
Ke Sa'ada. Wanda ya je ya gaya miki ina soyayya da wata, gaskiya ya gaya miki ina soyayya da wata, kuma ba zan daina ba. In ban da iskancin banza da tsiya haka kurin ki bi ki takura mun hannan kike biyo ni, to bari in gaya miki, wallahi tallahi in baki daina bina ba, na rantse da Allah sai na sa mota na bi ta kanki na taka ki, kuma wallahi tallahi.
Na san abin da zan yi a kanka.
Sa'ada, dan Allah ki haƙuri, ba za a taɓa yin haka tsakaninmu da ke ba, ki tsaya za mu sasanta.
Ba ita ya kamata ta gaya maka ko su waye mu ba. Mu ya kamata mu gaya maka ko mu wane ne.
A yalla bai, dan Allah ka yi haƙuri, ka tsaya ka ci.
Kalle ni da kyau, ba iri na ake ma rashin mutunci na ƙyale. Ƙaramin mara kunya kawai.
Akwai ɗan matsala da ya same ni. Bayan na taho gida, wallahi na haɗu da wayansu, akwai wata yarinya wai Ummi Sa'ada, ni fa ban san ta ba. Kawai yarinyar nan ta zo da yan daba suka sare ni, har sun ɗan jijji min ciwo wallahi.
Oh my God. To shikenan, in Allah da ni ma ga nan zuwa Jos ɗin. Amma dai jikin da sauƙi ko?
Jiki da sauƙi alhamdulillah. To Allah Ubangiji ya kawo ki lafiya. Sai kin zo.
Uban daba, ya kamata mu yi ta kanmu saboda yaron nan da kuka daka babansa na da arziki kuma bana tunani zai bar mu.
Ke baby, ban gane me kike nufi ba. Domin kin bani a dunkule, ya kamata ki warware min.
Ina nufi baban yaron na da arziki kuma yana mugun son ɗansa, saboda haka yana da alaƙa da ɗan sanda. Bana tunanin zai bar mu.
Baby, kina nufin dama wannan yaron ɗan gidan masu kuɗi ne kika sa muka je muka mai lugude haka? Yanzu gashi police za su neme mu. Zan tafi gidan prison a banza kenan. To gaskiya yanzu waye zai ringa ɗaukan ɗawainiyar mahaifiyata?
Kai murhu, idan da ka san baka shirya ma ta'addanci ba, da baka fara iskanci ba. Tabbas in baka shirya ma iskanci ba, to kar ka bi mu.
Assalamu alaikum.
Kuma fa haka ne, ko ɗan shawarma baki zo min da ita ba? Eh, shawarma daɗi.
To ai daga gani ma ka ji daɗi, ka ga shawarma.
Kaga shege. No bi kosa. Sorry. Kai ne ai. Sorry. A sai ka can ka kama ta, ka kama ta. Sorry, sorry sir. Sorry. Kai shege yanga. Kai za ta shiga hannu. Amma da sun kamo ga. Kar ka damu. Ba damu. Gobe ma rana ne. Don't worry.
Da ganin ki sai na kamu, gashi kin zamo ruwan jikina. Aha, aha, aha. Da farko suna na Guga. Dan matsu mana. ‘Yan mata, na daɗe ina son ki, to amma zuciyata ta hana ni in faɗa miki. Sai wani yi tunanin cewa gwaran zo in faɗa miki domin na bar abin a ciki na zan iya mutuwa.
Ok, kai da kanka ka ce ka daɗe kana so na, amma zuciyarka ta hana ka ka faɗa min. To zuciyarka ta taimake ka. Kuma yanzu zan gaya maka dalilin da yasa zuciyarka ta hana ka ka gaya min kana so na.
Na san cewa wannan yaron Kamal shi yake hana ki ki tsaya da mutane ko? Ni dai na san cewa mutane da yawa suna zuwa neman auren ki wannan gida kina koran su saboda wannan yaron yana hure miki kunne. Ko ba haka ba ne? In kuma haka ne, ni zan dawo kuma na san dole ki so ni, ba yadda za ki iya, wallahi sai kin so ni. Zuciyata za ta iya fashewa ta lalace, da ta lalace kuma gwara ni in zo in yi sojirin domin ke ce likitar zuciyar.
To bari in gaya maka ji, ka sani da kyau, bari in gaya maka, ni ba sa'ar ka bace, kuma ka kalle ni sama da ƙasa, sannan ka kalli kai kanka ka san cewa ni ba kalar ka bace, ni ba kalar matan ƙananan mutane ba ne. Saboda haka ina gaya maka, ina ƙara gaya maka, idan ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan da sunan ka zo gurina, wallahi tallahi sai ka yi da ka sani.
Jimana ƴan mata, jimana. Idan ma wani saurayin naki Kamal ne yake hana ki tsayawa da ni, na rantse da girman Allah zan Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na zo in ja ma kunne ne.
Kunne?
Eh. Ta ya za a yi kamar ka? Mun kai mu dubu muna son mu ɗebi ruwa, ka ƙwace mana guga. Ka sa wa mutane kishi. Akan me? Shi sa na biyo ka gidanku don in ci ma mutunci. Saboda me za ka hana mu guga mu sha ruwa?
Jan kunne? Ikon Allah. To amma abokina ai ban fahimci me kake nufi ba.
Baka gane abin da nake nufi ba?
Na ce ma ka riƙe guga ka hana mutane ruwa. Muna son yarinya ka hana ta so mu, kuma kai baka damu da ita ba.
A kan maganar mace kake? To idan banda abinka ai ka cika shirme ƙaramin ɗan gaye. Kamata a ce yadda kake gayen nan, ga sarka a wuya, ga kum, ga wani sneakers, na ji sneakers. Kamata a ce ka iya kalaman soyayya, ba wai ka zo kana faɗa ba. Amma duk da haka bata ɓaci ba, tunda ka zo har gida ka same ni zaka ja min kunne. Kamata ya a ce na koya maka abin da nake mata ta so ni, ko ba haka ba?
Ni faɗan na zo yi.
A'a, me zai kai ni in yi faɗa da abokina ko?
Inda na fi so kenan, kuma kar mai gadin gidanku ya shiga ma.
A'a, ba faɗa zan ni zan yi faɗa da in yi faɗa ka ji min ciwo wallahi.
Ni faɗa zan yi. Yawwa, faɗa na zo yi.
Bari in ɗan gyara ma, amma kan dai ana wankewa kuwa. Mai gadi! Ɗauki abin ka ɗauka fita.
Manzo daɗin Amina.
Hello? Goga.
Hello? Salamu alaikum. Waye?
Farida ce fa.
Kai ina. Soyayya ba zan ƙara ba, na sha duka, wallahi ba zan iya ba.
To shikenan, kama ƙara ma mana.
Sai an jima, ba zan iya ba.
Ya ji uwar bari.
To, yau dai na zo a yi ta ne ta ƙare, komai ta fanjama fanjam. Na zo a yi ta ne ta ƙare, yau ina so in gaya miki da cewa ina son ki ne, kuma so na haƙiƙa na aure. To akwai wani abu da yake yawo a zuciyata, ko ma me kuma ko menene, insha Allahu na fi ƙarfinsa. Za mu yi soyayya da ke, zan zauna da ke tsakani da Allah kuma zama na aure in Allah yarda. Za mu finalizing issue ɗin nan, za a kashe boss.
Alhamdulillah. Abin da nake ta buƙata in ji a bakinka, yau na ji shi. Mafarkina ya zama gaskiya. Gaskiya Allah abin godiya. Na gode ma Ubangijin da ya halicce ni. Ka gani zan maka biyayya, mu zaman aure na har abada, ba zan saba maka ba.
Wannan gaskiya ne, amma to abin da ban gane ba shine akwai wani aure da ake ne wanda ba har abada ba?
Ai wa'insu matan da zaran sun aifa ma 'ya'ya biyu sai su kashe aurensu su koma zaman shago da yawo a titi. Sai ga wa'insu iyayen sun ɗaure ma 'ya'yansu gindi, sun sa sun yi yaji suna yawo a gari. Su ba matan aure ba, su ba zawarawa ba. Kaga irin wannan ai ba daɗi. Kuma sannan Allah da mala'ikunsu su za su dinga tsine mawa.
So ki haka ba zai faru da ke ba, kuma ina so in tabbatar miki da wata magana. Ki gaya ma babanki goban Allah da zan je in gaya masa, in tabbatar masa da cewa ina son ki kuma auren ki zan yi. Kin ga in ya ji magana daga bakina zai yarda da komai koya.
Allah ya sa.
Amin.
Kamal, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Na ji daɗin wannan al'amari naku da kuka zo na ga kanku a haɗe. Don haka na baka Farida.
Na gode baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma abin da nake so in tabbatar maka shine ba za ka taɓa jin kanmu ba. Za mu zauna da Farida zama na amana.
Alhamdulillah.
Kuma insha Allah ba zan taɓa mata gori ba.
Allah.
Farida za ta zauna tare da ni kamar a gabanka take.
Alhamdulillah. Wato Kamal, wannan abin da ma'aurata suka kasa ganewa kenan. Inda ana fahimtar haka, miji ya ɗauki matarsa ‘yar uwarsa ta jini, mata ta ɗau mijinta ɗan uwa na jini, wallahi ba za a samu saɓani ba.
Kamal, in banda na ganku da Farida na ce ku shigo, ya za a yi ka zo wajen baban matarka da irin wannan sutura? Yahudawa sun riga sun lalata ku. To daga yau sai yau. Ka ji ko?
Ba kuma baba, insha Allah zan dinga sa manyan kaya.
Alhamdulillah, Allah ya maka albarka.
Ya murhu ba wani abu ne?
Wallahi ba wani komai uban da ba.
Kai. Daga ina kuke?
Daga inda ka aike ni.
Ke? Hannu nake miki magana kike mayar min?
An mayar maka.
To don haka daga yau kin zama mallakar mahalak malak, ba ki isa ki koma gida ba.
Ba zan wuce ba.
Na ce ki wuce mu tafi.
Kai, wallahi gaba ɗayan ku na fi ku iya rashin kunya. In ban da rainin waya za a yi ku zo ku wani kama ku tare ni.
Na ce miki ki wuce mu tafi.
Har za ki iya daga hannun ki mare mu?
Ku haukanta.
Kamar yadda kuka sani, tun daga ofis irin maganganun da aka yi mana akan wannan operation ɗin da muka zo yi a nan, ya kamata mu zama very careful, mu zama very smart. Kun san Alhaji Baba ba ƙaramin mutum ne a garin nan ba, kuma DPO ya mishi alkawarin cewa hukumar 'yan sanda za su shiga lungu-lungu, sako-sako don gano wa'annan 'yan fasa ƙauri da suka sari ɗan shi Kamal.
Saboda haka ina son mu zama very smart, kuma mu ga mun yi ƙoƙarin cewa mun kama wa'annan 'yan ta'adda don hukumar 'yan sanda ta hukunta su. To ya kamata mu ma mu nuna musu cewa hukumar 'yan sanda tana yin iya ƙoƙarinta don kare hakkin jama'a da kuma dukiyoyinsu. To don haka we have to be very smart, mu zama very smart akan wannan aikin. Ba na son failure. Kowa ya ji ni ko?
Yes, sir.
Insha Allah ranka ya daɗe, ba za mu ba ta kunya ba. Za mu yi iyakacin ƙoƙarin Musa.
Very good, ya yi kyau haka.
Na mai tafiya.
You can go.
Permission, sir.
Carry on.
Thank you, sir.
Balki, kin san wannan operation da za a yi, kusan ke ce starring akan wannan operation din, ke za a samu ido, saboda za mu yi amfani da ke ne wajen gano waɗannan 'yan ta'adda. Saboda haka abin da nake so da ke, you have to be very smart. Kina ji na? You have to be very careful kuma again, saboda me? Idan 'yan fasaƙaurin nan suka fahimci cewa kina cikin hukumar 'yan sanda, to kashinki ya bushe, mu kuma mu ma za mu sha wahala. Saboda haka ki yi ƙoƙari ki nuna ƙwazo da kuma ƙwarewa akan aikinki. Yawwa, kin fahimce ni? To saka ki zama very smart. You can go.
Thank you, sir.
Babu abin da za ka iya mun. Eh.
Kamal, Allah na son mutum mai haƙuri. Na san ban kyauta ba akan abin da na sa aka maka. Saboda haka dan Allah ka yafe mu. Na san an sa lokacin aurenku da Farida. Don haka ni na janye, na haƙura.
Ba damuwa, na yafe miki. Kin san Allah na son mutum mai yafiya. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, komai mai sauƙi ne ko? Ko ya kika ce sweetheart?
Gaskiya ne, haka ne. Amma da fatan dai zaki zo bikin mu ko?
A ni ce ma babban ƙawa.
To shikenan, Allah ya kai mu lokacin.
Yanzu ya kamata a ce mun ɗan tattaka mata mun ba ta lift, ko ya kika gani sweetheart?
Gaskiya kam.
Ya kamata.
An karɓa yawa. Kaga shi kenan, an ce duk wanda ya zo an karɓa.
Yanzu Caca da yana da bayani. Caca, me zaka iya faɗa akan fim ɗin nan? Dai a
Alhamdulillah, na gode wa Allah da muka fara wannan fim lafiya kuma muka gama lafiya. Na yaba kowa da kowa, musamman daraktan wannan fim ɗin Aminu Kabiru AKG mai akwala da Mansur Khan da shauran ma'aikata, 'yan wasa maza da mata. Na gode, ina farin ciki. Allah kuma ya albarkaci wannan aiki.
Kawai zan ce ni na daɗe ban yi aikin da na ji daɗin shi irin wannan. Kuma na ji daɗi ga shi darakta yadda yake tafiyar da aikinsa, abubuwan da in ka gani zai baka sha'awa. Kuma na gode ma producer Caca da ya janyo ni aikin shi na zo na aiki, kuma na ji daɗi, an ci an sha an biya kowa da kowa.
To wannan dai bawan Allah dai kun gansa dai, amma ba ɓarawo ba ne ba kuma ɗan sani ba ne, amma a fim ɗin nan mun fito a wasu yanayi daban. Da Allah sai a dinga ganewa wannan ɗan abubuwan da ado ne da ba da iskanci ba ne gaskiya, amma za ku ji daga bakinsa. Bismillah.
Jama'a, kar ku ganni da irin wannan gashin ko ku ga an samun ankwa ku ɗauke ni mutumin banza. To ba mutumin banza ba ne ni, sana'a ta ce ta janyo mun. AKG shi yasa aka samu ankon nan. Aka jefa ni a ruwa. Ruwan ma ko maciji ake kiwo ne ban sani ba, dan na ji wani abu ya ɗan cijan. To Allah ya so.
Kaura!
Amma wannan fim ɗin ya burge ni, sin ɗin da ya burge ni gaskiya baran bai ma sin ɗin da kasa aka jefa ni a ruwa.
Give me a hug.
Wace ce ke da zaki shigo har gidana? Wuce falo ki shigo uwar ɗaki?
Ba ki gane ni ba ne? Ni ce amaryar da Bello Aziza.
Ni zan yi ajali. Za ka jefa kanka masifar da tafi ƙarfinka, kuma za ka jawo iyalanka da danginka, iyayenka.
Ba ki fi ni kyau ba. Wannan kwalliyar da kika ga na yi a dan amare ne. Kuma a kowane lokaci idan na ga damar zuwa gidan mijina Dr. Bello zan yi.
Sai muna ku za mu tafi. Ba gasar kyau ba kuma ba kawalci ba.
Maganar da muke yanzu haka ina cikin gidanka, ina jira dawowarka. Don Allah in zaka dawo, ka biya ta wajen wata kubbar tsire. Ka ci min kaza ko da rabi ne, zan yi haƙuri da shi. Ni kuma zan maka girki mai daɗi. In gyara maka kaya, in gyara maka wajen kwanciyar mu, sannan in samu na fari.
Executive Producer, Sarauta Enterprises. Producer, Sarki Hussein Muhammad. Directed by Aminu Kabiru Garba, AKG.
Kana ina ka bayyana Dr. Bello. Wannan daren namu ne, namu ne, namu ne, namu ne.